Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sadaki. Kashi na 27. Tun bayan saka lokacin biki, sai kuma an kula su kwanta, tunani da shiri kuma sai ya koma a ɓangaren bikin yaya Asiya da faɗinta, wanda za a yi nan da wata ɗaya da 'yan kwanaki. Na fi kowa zagewa a shirin bikin nan duk da ya Asiya da nan da ƙawayenta, amma ni ma zan taka rawa mai girma a sha'aninta. Kusan ma duk wani shawara ko tsare-tsare tare muke tsarawa. Gefe ɗaya kuma muna shan labta da yaya Muhammad da ba ma iya awanni ba mu ji muryar juna ba. Soyayya muke gudanarwa ta ban mamaki wanda ban taɓa tunanin zan iya sakin jiki da yaya Muhammad har na nuna mai so haka ba. Ni kaina ban taɓa tunanin zan ƙara faɗa kogin soyayya irin haka ba. Kada ku ga laifina, shi so babu ruwan shi, kuma ni ɗin 'yar adam ce kamar kowa, akwai zuciya ƙirjina kamar kowa. Kuma an halicci zukatanmu ne akan son wanda yake kyautata mata da kuma ƙin wanda yake munana mata. Akwai bambanci mai yawan gaske tsakanin Alhaji Mustapha da Muhammad, saboda Muhammad bai damu da kyauna ko ya ta koɗa ni ba, ya fi yaban halayena akan kyawuna. Saɓanin Alhaji Mustapha kuma shi da yake yawan yaban kyauna da surata. Kada ku ga laifina ko ku ɗauka ban da hankali ne ko na manta abin da ya faru da ni a baya. Ko ɗaya, babu abin da na manta. Kusan kullum sai na yi ciki akan lalacewar rayuwata. Amma kuma ba zan iya kange kaina daga faɗawa soyayya ba. Musamman da kyakkyawa mai hali dattako irin Muhammad. Shi ma kuma yana mishi kyakkyawan zato duk da ba goshi ake rubuta ba. Shi kanshi kuma yana ta mamakin ashe haka yake, ya iya soyayya mai tsafta da tsayawa a zuciya. Sai dai wani lokaci in na tuna abin da ya faru da ni sai na ji gabaki ɗaya gwiwata ta yi wani irin sanyi. Fargaba da tsoro sun shige ni. A tunani na ji irin soyayya da ya Muhammad ke min, in har muka yi aure ya same ni bayan da yake fata ba zai tsane ni. Kila ma ya sake ni ko kuma ya tara mutane ya tona min asiri. Ire-iren wannan tunani in na yi shi sai na ji na rasa sukuni. Shi kanshi in ina cikin wannan yanayin yana ganewa saboda zai ga na rage walwala. Wani lokacin ma ya ji muryata ta sauya kamar na sha kuka. In kuma ya matsa min da tambaya sai na fara mai kuka. Tun daga lokacin sai ya fara fahimtar tabbas akwai wani al'amari da nake ɓoye mai. Duba da abin da ya faru tun a baya. Amma sai ya fi karkata tunanin shi akan ina son na sauya ra'ayi akan shi ne. In ko hakan ta faru ai da ya shiga uku. Yanda a can gida ma Ummi ke fushi da shi saboda Muhibba. Taimakon shi ma saboda baba yana tsaye a gidan shi ne. Ba domin haka ba Ummi ba za ta bari ya auri Muhibba ba. Sauran kallon shi kuma ba su ga fuska ba, Anti Binta ce yake saurara tunda tana gaba da shi. Ita kanta yanzu bai cika ɗaukan kiranta ba tunda ya san ba ta cika faɗin alkhairi akan matar da zai aura ba. Bai ce kuma tuni ta haƙura kuma ya kira ta ya bata haƙuri, sun yi rabuwar mutunci. Ummi ce da Hajiya Lariya suka ɗauki lamarin da zafi. Sannan wani lokacin in muna cikin waya sai na ce mai, dan Allah ya Muhammad, ko bayan mun yi aure in ka same ni saɓanin tunanin ka, ka yi haƙuri. Ka rufa min asiri, ba laifina ba ne, ƙaddara ce da tsautsayi. In na ce mai haka sai ya damu da sai na gaya mai abin da ya sa na ce haka. Ni kuma sai na kasa. Ina son na gaya mai saboda ina jin kamar nauyin abin da zan aikata na rufe shi a wannan magana. Amma alkawari ne wa Hafsa da ya matsa min sai na faɗa mai sai na saka mai kuka. Abin ya dame shi ya faru da kira yana mai ƙorafin me ke damuna a irin maganganun da nake mai, shi kanshi ya faru sai ya fara tuhumata. Da me yasa nake yawan gaya Muhammad haka? Ba wanda ta cewa lokacin, amma ni kaina na san tabbas in dai muka yi aure Muhammad ya same ni ba yanda ya tsammani ba akwai magana. Hafsat kuma ta saka ni a takunkumin alƙawari, amma har ga Allah na so na gaya mai gaskiya tun yanzu saboda gaba ba da amsar da zan bashi idan ya turke ni.
Akan abin da ya sa ya same ni ban kawo mutunci na gidan shi ba. A makaranta in ce ma Hafsa ƙorafi da yake mun koma makaranta tunda hutun ba mai tsawo ba ne. Ita a tunaninta zan yi shaye-shayen magunguna, ya Muhammad ba zai iya gane wani abun ya faru da ni ba. Muna kafteriya ne take gaya mu haka. Ni na gaji da jin maganarta domin ita ma ya kamata ta fahimci zamani ya sauya. Idanuwan maza a buɗe suke. Ke sun san komai tunda suna gani kuma suna karantawa. Ina jin ta tana faɗin in ma kina jin tsoro sai na kai ki can Kano a miki ɗinki. Ba zai taɓa ganewa ba. Da sauri na ce Allah ya tsare ni, ba ɗinkin da zan je na kashe kaina a banza. Hafsat ce ta saka dariya tana faɗin to ai na ga kin gama tsorata kuma ni na ce ki daina damuwa. Insha Allah ba zai taɓa ganewa ba. Kallon sama da ƙasa ne mata kafin na ce ke kike gani. Lalle to ai yanzu zamani ya sauya, ko dai bai taɓa aure ba ya san yanda cikakkiyar mace take. Hafsat ce ta ce datti daɗi na da ke naci, kin cika nacin magana. Ki ta magana ɗaya, wannan tsoron da yake nuna wallahi shi zai fallasa ki ko an yi auren. Ai ba laifin ki ba ne, tsautsayi ne kuma Allah zai saka miki insha Allah. Wata rana zai wuce kamar ba a yi ba. Saboda ta ce ina da naci yasa na bar maganar. Daga nan ofis ɗin Malam Bibi ta raka ni akan gyaran kwasa-kwasan da na faɗi. A wannan zangon zan gyara su. Haka ta ana na ga mai an saka min rana, wai gwara na bari sai ya gama min amfani. Rana har yamma muna makaranta, washe gari Hafsat ta kira ni tana zumuɗi. Take gaya min Muhammad Sani ya shigo daga Kano. Ya ce wannan wakilin nan a Katsina zai yi mata. Ni kaina na ciya ta murna tunda tun bayan saka musu rana bai zo ba sai sannan. Shi yasa a satin duk muna da shirin tarbar bako ne. Ba zama har sababbin ɗinkuna na saka Hafsat tunda haɗuwa ce ta farko. Duk da dai suna magana ta waya. Amma so nake yi ya rikice ya san ƙawarta mai zafi ce. Ranar Juma'a ya zo da yamma, ranar ko makaranta ba mu shiga ba, muna gidan Hafsat muna ta abincin tarba. Ummanta tana yi mana dariya, ana son ɗanta dai an ruɗe an kasa zama. Sai jin kunya take yi Hafsa, saboda har da Allah ta kasa zama waje ɗaya. Bai taso da wuri ba sai bayan la'asar ya yi so masha Allah haka na riƙa faɗi lokacin da na haɗu da Muhammad Sani. 80% ya yi fiye da ganin shi a hoto ko jin shi a waya, ma'ana dai ganin shi ya fi jin shi. Ya gama Hafsat da tsarabar masoya, har ni ma bai manta da ni ba, ya zo min da turare da chocolate kala-kala har da su cookies. Nan gidan ne sallah magarba muna ta shan hira saboda shi ɗan kai tsaye ne. Yana da daɗin hira. Gani na yi masoyan na buƙatar kaɗaici yasa na shirya na tafi. Da yana ta cewa na bari su kai ni gida, na ce su bari gobe dai. Ina gida zan jira su.
Da na koma gida ma haka ya Muhammad ya ta tun faɗan na je na yi dare. Tunda ni yanzu sai na jima ban fita da mota ba, hakurin na ji motar ta fita daga cikin rayuwata. Hakuri na bashi da lallashi, dole ya hakura tunda ya san duk duniya ba ni da ƙawa kamar Hafsat. Yana take sakin jiki ta yi min hidima, ba ma iya na ba har na 'yan uwana, ai bai kamata in na ya tashi na zara jikina ba. Shi ya hana ni bacci ranar akan lokaci muna ta waya, shi yasa na makara. Ko da na sallah na koma sai 12 na rana na iya tashi ne wanka. Ina gida ban koma gidan ya faru ba tunda kanwar Lela da ta gama secondary school tana wajen ta yanzu. Na da sallah azhar kenan Hafsa ta kira ta ce ga suna a hanya. Na riƙa masifan me yasa bata gaya min da wuri ba. Ta ce in dai shirya za mu fita ne. Hakan na miƙe na je na gaya Umma, ta ce ba damuwa. Akwai sauran farfesun da aka yi ma jiya sai a ɗumama. In yi amfani da shi. Haka na ji dama dama faka faka na ɗauko garin kunu na aya. Nan da na haɗa na jefa kankara na saka a firij. Sannan na iya koma ɗaki na shiga wanka. Ina fitowa tana kira ta ce sun iso. Ni kuma a gurguje na shirya na je na gaya ma Umma. Dama Abba na gida, ta ce bari ta mai magana. Sai ga Muhammad Sani falon Abba suka yi gaisuwar mutunci. Ya saka albarka sannan ya jaddada mai Hafsat yarsa ce. Ita ma saboda haka ya saki jikin shi. Nan ɗin ma kamar gidansu ne.
Ana abu ya ban mu, ni kuma na kawo musu ruwa, kunun aya sai farfesu. Akam ya sha kunun aya yana ta buga santi. Da sitar ta ɗauke sauran ta shanye, dama ba ma rabuwa da shi don emergency ma muke ce mai, saboda akwai fidda bawa kunya sosai. Nan ne mai ta yin farfesun, sai ya gaya min Hafsat ta cika mai ciki tun safe. Ina ta dariya. Shi ma dan kunun aya ne shi ya sa ya sha da yawa. Har cikin gida muka shiga da shi, ya gaida su Umma, ya ba mu sa Aziza kuɗi. Su Umma ma 50,000 ya ajiye musu, wai na saka albarka. Hafsat ta gaya Umma za su ɗauke ni mu tafi unguwa, Umma ta ce sai mun dawo. Tare muka fita, zan raka ta ta kai shi babban gidansu ya gaida yayyinta, daga nan kuma za mu shiga cikin gari. Muna tafi a hanya, Muhammad Sani na tuƙi, Hafsat na gidan gaba. Ni kuma ina baya muna hira. Ya Muhammad ya kira ni, sai nake gaya mai mun fita. Sai ya fara faɗin shi ba baya son ina yawon fita. Baya jin daɗi, na san dai ya tsani yawon nan ba gaira ba dalili. Jin hakan ya sa Hafsat ta karɓi wayar suka yi magana, ta ce ya haƙuri ya ba ta aro na. Jin ta yin magana sai ya ce shi kenan ya ba ta amana. Muhammad Sani na gefe ya karkata yana faɗin kada ka damu, zan kular maka da ita, akwai amana. Ya Muhammad na jin muryar shi sai ya ce a bashi su gaisa. Bayan sun gaisa ya ce mai ko ƙurga ne ba zan yi ba. Su kuma za su maida ni gida insha Allahu da kansu. Sun nan jima suna yi rasa ta maza, sannan ya ba Hafsat wayar ta miƙo min, sai ya ce in tura mai lambar Muhammad Sani. Shi ma sai ya ce in tura mu Hafsat ta tura mishi. Hafsat na dariya ta ce abokai za ku zama kenan. Kai tsaye ce ƙwarai, tunda matan mu kawaye ne, ai mu ma za mu zama abokai. Dole ma mu zama abokai. Ni da Hafsat ne muka yi dariya. Ranar mun sha yawo daga gidan su antinanta muka lula cikin gari muna ta yawo, sai yamma suka maida ni gida da leda cike da kayan makwalashi. Washe gari ban je gidan batun da a ranar zai tafi, na bar masoya su yi sallama da juna. Mun je yi magana da Hafsa, sai wani make murya take wai ita Habibi zai tafi ba ta so. Har mamakin Hafsa nake yi, ban taɓa tunanin haka soyayya za ta maida ta ba. Na ɗauka mu ne yan nuna laba, sai ita ma dai ta iya. Da yake Muhammad ya san ta kan soyayya kuma ya cancanci mace ta mutu a kan shi. Mu yanzu tunani ɗaya, kada lokacin sha'anin bikinmu ya zo ɗaya, tunda duka ƙarshen shekara ne. Date ne da ba a riga an saka ba. Hafsat da ta fi damuwa saboda sati ɗaya za ta yi a Kano. Zai ɗauke matar shi zuwa garin da yake aiki. Ba rakiyar kowa a cewarta. Gwara ni ina kusa tunda Abuja za a kai ni. Ni ba ban yi magana ba ne, amma ai gwara ita duk nisan da za a kai ta, ta san tana da kimar da namiji zai yi rawar jiki a kanta. Ni fa ba da wannan alfarma. An kai ni inda ba kowa. Daga ni sai yaya Muhammad, idan ya fahimci ni saura ce, ban san yadda rayuwata za ta kasance ba. Gabatowar bikin yaya Asiya ya sa wannan tunanin ya ɓace daga kwakwalwata, na saki jiki muna ta shirin biki. Za mu yi walima ne da Sisters Day kaɗai, sai an je Kano za a yi dinner. Mun fidda ankon yinin biki da na dinner. Ya Asiya na Kano, sai ana gab da biki za ta dawo daga Kano. Daga nan ma Kaduna za ta wuce wajen ya Hadiza saboda gyaran jiki. Ni kuma ina Katsina ina gabatar da sauran shiri tare da Hafsat da wata walida kawarta da suka yi secondary school tare. Ni kuma aka bar na tura ma 'yan uwa ankon yinin biki da na dinner. Har family group din sai na tura. Anti Binta ta tagging ɗina ta ce ke ce ke tura ankon? Sai na amsa mata, sai ta taɓe baki ba ta ce komai ba. Ya Asiya da ta gani ita ma bata amsa da cewa ita ta bata amsa da cewa ni ce wakiliyarta, inda a ce ita ta turo ba iya ma wasu sai su ce an yi rashin kunya. Shi kenan Anti Binta ta fara zage-zage tana ce mana marasa tarbiyya. Ni fa haƙuri nake ba, shi kenan ta da kaina tana zagi na, wai har wai in bar ganin zan auri ƙaninta sai na raina kaina, kuma na sani ba sa so na har gobe. In san matsayina tun yanzu. Anita ce ta fito tana faɗin dole bakina zai yi tsini tunda ina ganin na yi nasara.
Maganganu dai rashin mutunci, ni haƙuri na riƙa ba ma ya Asiya, amma daga ƙarshe da suka sako wa iyaye na kwaɗayi, sai raina ya ɓaci, na bar ya Asiya ta maida musu martani. Ni kuma sai na maida wa Anisa martani da cewa ɗan uwanta ba shi da dukiyar da zan aure shi, kuma ta sani ni ba ni ce ne ta bibiyar shi ba. Tana je gani shi ya riƙa bibiya ta da magiya har na amince. Sai ta je ta yi fada da ɗan uwanta domin shi ya nuna ba zai iya rayuwa ba sai da ni. Shi kenan kamar suna jira sauran ƙannanta suka yi ta fitowa. Ya Asiya ma ta sauka ta kirawo Anta Hadiza ta hayo, ita ma suka riƙa yi da antabinta. Sai abin ya koma har ana sako iyaye ana cin mutunci.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.